Kun ji sirri daga cikin sirrin albarkar musulmi. Sai ga an ɗauki arne da musulmi lokaci guda aiki, nan da nan sai rayuwar musulmi ta haɓaka, arne yana nan a inda yake. Sai ka ga arne da musulmi lokaci guda suka fara kasuwanci ko suka fara wata harka, sai ka ga musulmi ya zama ɗan albarka. Me yasa ba zai albarka ba? Suratul Fatiha so nawa ke sauke ta a wuni? So 17, banda sauran surori. Jama'a, so 17 ka karanta suratul Fatiha a yini a cikin raka'o'i 17 na salloli da kake guda biyar. To ina ma a ce kuma musulmi suna ba da kula game da tilawa ta Alqur'ani, nazari game da gane ma'ana Alqur'ani, a tashi a yi tahajjudi da Alqur'ani. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ka karanta Alqur'ani, kai sallah ko da raka'a ɗaya ce. Ka karanta Alqur'ani da daddare kafin ka kwanta, ko da aya guda ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda bai samu damar karanta komai na Alqur'ani ba, sai ya karanta Amanar Rasulu, ta isar mushi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shine ya ce wannan littafi ne mai albarka wanda muka saukar, fattabi'uhu, dan haka ku musulmi ku bi wannan littafi, wattaqu, kuma ku yi taka tsantsan kar ku kauce wa littafin, la'allakum turhamuna. In kuka bi Alqur'ani kuma kune kuna taka tsantsan, domin in kana biyayya kuma sai ka rinƙai kana taka tsantsan, dan a lokacin shedan zai taso ka gaba.